Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gura. Kashi na 98. Aya. Dawowarta daga school kenan, direba ya je ɗauko ta. Tana sauka mota. Ta haura balcony, jakarta na makaranta a hannunta. Erika ta zo ta buɗe mata ɗan ta shiga da ‘yar siririyar sallama a bakinta. Tun daga nesa take hango mutum kamar mom, ba ita kaɗai ba ce, amma da yake akwai ‘yar tazara mai yawa tsakaninsu, yasa bata gane kowa ya ba. Mom da suke zaune tare da Ahmadu da bai jima da zuwan ba. Ƙarar rufe ƙofa da ta yi ba a hankali ba, ya sa mom juyowa. Murmushi ta sakar mata tun daga nesa tana faɗin, "Oyoyo baby na." Dariya ta da ya bayyana kyawawan jerarrun haƙoranta, sannan ta iso ta faɗa jikin mom tana faɗin, "Good afternoon, mom." Kiss mom ta yi mata happily ta ce, "How are you, my dear? Ya school?" Aya tana yatsi ne fuska sanda suka haɗa ido da Amadu. Gabanta na bugawa kamar yadda nashi yake tunda ya ɗora idanunsa a kanta. Tsabar wani kyau da ya ga ta ƙara da ‘yar ƙibar jin daɗi. Farin fatar nan nata ya jiƙu da hutu sai glowing yake. Tana ɗauke kanta kamar ta ga kashi. Ta ce, "Ba daɗi." Mom na shafa kanta ta ce, "Alright, tashi maza ki je ki cire uniform, idan kin yi sallah sai ki sako mi lunch. Ai za ki huta 2 days tunda babu school sai islamiya kawai." A hankali Aya ta tashi tare da ɗaukar school bag ɗinta ta hanyar stairs, ko kallo Ahmadu bai ishe ta ba. Samam ta shagala ba ta mata magana sun gaisa ba. Da kallo Ahmadu ya bi Aya da shi har ta ɓacewa ganinsa, sannan mayar da kansa kan sinima. Sai kuma yana ɗan gyara zaman sa ya ce, "Anti, ina so zan yi sallah." Mama tana gyaɗa kanta ta ce, "Oh, bari a kai ka bedroom sai ka huta kafin Daddy ya iso." Ahmad ya ce, "Thanks." Erika mom ta kira ta landline ta sa ta kai shi guest room da aka gyara kafin isowarsa. Wani ƙofa da ke nan ta wajen staircase ta buɗe suka bi wani passage ɗin. Sun ɗan yi tafiya sannan suka iso wajen wasu ƙofofi. Ta buɗe masa ɗaya daga ciki tana cewa, "Here is your room." Ya mata godiya sannan ya shiga ciki, ita kuma ta juya daga nan. Aya na shiga bedroom ta cire uniform ɗinta kamar tana jan haushin su. Ta sa laundry. Towel ta ɗaura a ƙirjinta don ta wuce bathroom. Wanka da alwala ta tana fitowa da ta tarar da wayarta na beeping. Sauran ƙarasawa ta yi jin special ring ɗinsa ta ɗauka da sallama. Dr. Adal da ke hanyarsa ta komawa gida ya amsa a mugun gaji. Muryar ta can ciki ta ce, "Good afternoon." Ya amsa yana cewa, "Ya school?" Ta ce, "Alhamdulillah, ya office?" Ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah. Gana a hanyar gida, na fita hospital. But ina so na zo na gan kyau." Gyaɗa kanta ta fuskar tana bayyanar da murmushi ta ce, "When?" Ya ce, "Maybe idan na fito masjid. Yanzu zan je ne shiri, time ya kusa." Tana gyaɗa kanta ta ce, "Allah ya kawo ka lafiya." Ya amsa yana faɗin, "Za a yi min kwalliya?" Gyaɗa kanta ta yi kamar tana gabansa sannan ta ce, "Mm." Ya ce, "Alright, thanks. Sai na iso." Tana sakin murmushi ta ce, "Allah kawo ka lafiya." Ya ce, "Amin. Bye." Tana ajiyewar ta tafi closet da wani irin murna ta ciro kayan da za ta sanya. Straight gown ne na atamfa mai bala'in kyau, red, sai bel fari, ta ajiye su saman gadonta. Zama ta ta gyara nails ɗinta suka yi kyau. After ta gama ta tashi tare da gyara wajen. Hijab ɗinta ta ɗauko ta fara yin sallah ganin lokaci yayi. Tana idarwa ta ninke ta mayar sannan ta tafi gaban madubi. Ta zauna. Da yake ba wani kwalliya take yi sosai ba. Lotion kaɗai ta shafa a jikinta. Sai powder da kwalli, ta yi lining idonta da eye pencil. Red lipstick ta sanya a bakinta, ta gyara eyebrows ɗinta, ta kwantar da gashin. Amma duk da haka kada ka so ganin yadda ta yi bala'in kyau kamar ka sace ta ka gudu. Cikin sauri-sauri ta tashi ta bar gurin, rigarta ta ɗauka ta sa, ɗinkin ya bi shape ɗin jikinta ya zauna. Farin flat shoe ta ɗauko sai jewelries ɗinta ta sanya. Sanda ta feshe turarukanta masu daɗi sannan ta ɗauki wayarta. A gaban mirror ta tsaya ta yi snapping pictures masu kyau ta aika masa. Sai gurin ƙarfe 1:50 sannan ta fito tana sakin kyakkyawan murmushi. A downstairs tana saukowa ta tarar da Ummi da Mom. Ummi na ganin ta ce, "Kin dawo?" Gyaɗa kanta ta ce, "Good afternoon, Ummi." Ummi da ke kallon ta ce, "Afternoon, ya school?" A hankali tana zaunawa ta ce, "Alhamdulillah." Mom da ke ta kallon ta tunda ta sauko ta ce, "Baby, wannan kwalliyar fa haka, anya ba wani aka yi wa ba?" Ummi ta ce, "Ni ma dai ina kallon ta na san ba mu aka yi wa ba." Rufe fuska Aya ta tana dariya ta ce, "Mom, ni babu wanda na yi wa. Yau Friday fa, ni kawai nake so na yi." Dariya mom ta shiga yi mata tana cewa, "Anya baby, something." Bell da aka danna ya sanya ta tashi da gudu ta tafi buɗewa. Daddy ne ya dawo masjid tare da ya Asad da suka haɗu yanzu shigowarsa shi ma daga masallaci. Fuskar ta da murmushi a kai ta ƙarasa gaban Daddy tana yi masa sannu da zuwa. Rungume ta Daddy yana cewa, "Thank you, sweetheart. Kin dawo?" Tana gyaɗa kanta ta ce, "Yes, Daddy." Ya ce, "You look beautiful. Duk wannan kwalliyar nawa ne?"
Murmushi ta ce, "Daddy." Yana murmusa ya ce, "Okay, na bari." Tana kallon Asad ta ce, "Ya Asad, welcome." Asad ya ce, "Thanks, Shalele. Iyami ta dawo?" A ranar shi ta ce, "Allah ya Asad, zan maka abin da baka so." Daddy yana riƙe da hannunta suka shiga ciki. Asad da ke biye da su ya ce, "Ke yarinya, ai yanzu na fi ƙarfin ki. Larabci ne zaki min kuri da shi, kuma Ummi tana koya min. Babu abin da zaki layance min da shi." Ta ce, "Okay, haka kace ko? Ai zaka aike ni ne. Daga yau ba zan ƙara zuwa ba." Zaro idanuwa ya ce, "Ke kuwa da wasa fa nake miki." Daddy yana zauna ya ce, "Ina kake aikenta ne, Asad?" Da sauri Asad yana girgiza mata kai alamar ta shiru ya ce, "No waya Daddy, shari za ta man." Sakin baki ta tana kallon sa ya ce, "Babu ko ina kuma." Yana cewa ta shiru. Murguɗa masa baki ta ce, "Ni ce ma nake maka sharrin, sai ma na faɗa ɗin. Daddy, in faɗa maka?" Daddy ya ce, "Yes sweetheart, tell me." Marar cewa Asad ya yana girgiza kansa. Aya ta fashe da dariya tana cewa, "Daddy ya ji tsoro wai kar na faɗa maka yake cewa. Ka ga yanda yake min kamar zai yi kuka?" Ummi da Mam dai suna gefe sai dariya suke musu saboda sun ga komai. Daddy ya ɗago ya kalli Asad yana murmusawa ya ce, "My friend, baka so na ji ne?" Sosa kan shi Asad ya cike da kunya ya ce, "Daddy." Daddy ya murmushi yana amsa sannu da zuwan da su Ummi suke masa. Ya ce, "Ko dai gurin budurwa ne shi yasa baka so na sani?" Fiddo idanuwa Asad ya ce, "Daddy, wane ne? Ai ban isa yin budurwa ba yanzu." Daddy ya ce, "Me yasa baka isa wurin ba ne, ko baka da sana'a? Ko kai ma irin yayanku kake son komawa? Sai mun fara maka roƙon Allah." Da sauri Asad ya ce, "A'a Daddy." Daddy ya ce, "Alright, idan an samu ɗin da kada a yi wasa a sanar da mu." Asad da bai taɓa kawowa Daddy zai sauran karɓar maganar haka da wuri ba ya ce, "Insha Allah Daddy." Aya ce ta karab ta ce, "Daddy wallahi yana da budurwa kuma ni yake aike gurinta." Daddy yana gyaɗa kansa ya ce, "Yau sweetheart, ai na san akwai dama. A ina take? Maza sanar ma." Da sauri Asad ya miƙe zai gudu, Daddy yana murmusa ya ce, "Dawo ka zauna." Asad cikin kunya ya ce, "Daddy, wallahi kunya nake ji." Daddy ya ce, "Kunya ta kake ji kuma yau?" Asad ya rufe fuska ya juya bayansa. Aya ta fashe da dariya tana masa bidiyo ta ce, "Ya Asad, dan juyo." Kafaɗa ya noƙe kamar mace, su Mam sai dariya suke masa ita da Ummi. Aya ta ce, "Hey fam, wannan yayana ne kenan ya Asad. Kun gan shi ko? Shine joka na gidanmu. Kunya gare sa kamar yar budurwa. Nan ma da kuka gansa, daddynmu ne ya masa maganar aure, shine yake nan noƙewa. Bari ku gan shi na ɗauko muku face nasa. Ya haɗu irin sosai ɗin nan ma." Da sauri ya ce, "Hey, stop Shalele." Bin shi Aya ta dinga yi tana dariya ta ce, "Ya Asad, please say hi to my friends." Rufe fuskar shi Asad ya da gudu ya hanyar stairs yana cewa, "Shalele, will pay for it fa." Dariya Aya ta dinga kyarkyatawa ta yi saving clip ɗin tana cewa, "A story zan saka ka yau, irin yadda kake min zan yi tallan ka, duk mai so ta zo zan mata sauƙi kwashe kwashe." Mom tana dariya ta ce, "Baby ita ce daidai kai a gidan nan ai." Ummi na kallon Daddy da hankalinsa ke kan waya yana kiran Amadu. Ta ce, "Yallaɓai, table is ready." Ajiye wayar Daddy ya fasa kiransa ya ce, "Okay." Tare da suka yi lunch, bayan sun gama sun dawo sun zauna suna kallo. Aya na yi masa hira ya tuna bai kira Amadu ba. Ɗaukar wayar ya yi aika masa kira. At the same time kiran Dr. Adil kuma ya shigo wayar Aya. Tashi ce da sauri ta koma can gefe inda babu mai jinta. Tana ɗauka ta kai wayar kunnenta, a hankali ta sallama. Yana amsawa ya ce, "I'm outside." A hankali ta ɗago tana satar kallon su Ummi. Ta ce, "Ba za ka shigo ba? Daddy yana nan fa." Bude motar sai ya sauko kafarsa waje ya ce, "Alright, bari na zo mu gaisa." Ta ce, "Okay." Tana katse kiran babu jimawa bell ya kara. Tashi ta tafi ta buɗe masa. Wani irin kallonta Dr. Adil da ya kyau cikin farin shadda ya tsaya. Aya tana buɗe idanunta a shagwabe ta ce, "What?" Wani irin santa na sake cika mashi zuciya, ya kasa magana. Ji yake kamar ya kamo ta ya ɓoye ta a jikinsa kada wani ya ganta. A hankali ya ce, "Kin yi wa idanuna kyau ne Pius." Fari ta masa da idanu tana yar dariya. Yana limshe idanunsa ya ce, "Thanks, I will pay for this farin da aka yi min." Rufe bakinta ta yi da hannu a kunyace ta ce, "Ka shigo, ka shigo to." Ya ce, "Okay." Sannan ya shigo ta mayar da ƙofar ta rufe. Jerawa suke kamar tsuntsayen soyayya suna tafiya yana mata magana ƙasa-ƙasa. Hango fitowar Ahmadu ya sa fuskar ta canjawa lokaci guda. Wani irin takaici ya cika ta saboda zai ganta gashi har kwalliya ta yi yau. Farin ciki ɗaya da ta yi kawai shine wanda ta yi domin sa ya riga ya gani. Da haushin sai ya fi haka ma.
Da sallama suka isa. Mom tana kallon su ta ce, "Ummi, kin ga maganar mu ko?" Ummi tana murmusawa ta ce, "Ni dai na san dama banza ba ta kai zomo kasuwa. Wannan kwalliyar da bebin ki ta yi yau, na san ba iya kawai na kwalliyar Juma'a bane ba." Cike da kunya Aya ta ce, "Ummi, ki yi shiru please, ni fa ina yin kwalliya kuma ban san zai zo ba." Mom ta ce, "Mm baby, ban san ki da haka ba." Ummi ta ce, "A to, gara dai ta gwada miki, ta fara sauya. Mu dai muna gefe dariya za mu yi muku." Mom ta ce, "Ba za ku ga wannan ranar ba ko in dai tsakanina da baby ne." Amsa gaisuwar Dr. Adil suka yi, yana kallon Amadu da ya kicin kicin. Ya mika masa hannu, da kyar Amadu ya bashi nashi suka gaisa saboda kishi. Dadi yana kallon Amadu fuskar shi da murmushi a kai ya ce, "Ashe ka iso." Gyada kansa Amadu yayi yana sakin murmushin yaƙe ya ce, "I uncle, tun da maka iso." Dadi ya ce, "Masha Allah. Ya mutanen gida da Kano?" Amadu yana ɗan murmushi ya ce, "Alhamdulillah, kowa lafiya." Sakowa Asad yana ganin Dr. Adil ya taho yana cewa, "Barka da zuwa yayanmu." Hannu Dr. Adil ya bashi ka gaisa. Aya da ta kicin kicin, fuskar nan babu walwala. Tana zaune kusa da mom. A hankali ce mata raɗa a kunne, "Mom, za ni gidan mami gurin Sis Banafsha." Mom ta jiyo tana kallon ta ce, "Sirikin nawa kuma fa, ko ba gurin ki ya zo ba?" Aya na shagwabe fuska ta ce, "Mom, please, I don't want to see this man ne, shi yasa ya zanta fita." Mom ta ce, "Me ya miki daga zuwansa baby? Ba yayanki bane? Ɗazuma ko gaisa ba ku yi ba kika bar falon nan, kuma na san kina sane kika yi haka, ban san ki da haka ba fa." Rauro idanunta suka yi ta ce, "Mom, please, I don't like him. Ni bana kula sa." Kallanta mom ta tsaya yi da mamaki yanda Aya ke magana bitly ya sa ta dan fahimci wani abu. Gyaɗa mata kai ta ce, "Okay, ki gaishe da mami." Da sauri ta tashi tana cewa, "To mom." Juyawa ta hanyar entrance ta ce tana cewa, "Ummi, na tafi unguwa." Ummi na kallon Dr. Adil da suke magana da Daddy ta ce, "Da wannan Aya." Cak ta tsaya inda take tana maraicewa, idanunta sun ciciko da hawaye ta ce, "Ummi." A hankali mom ta ce, "Ƙyale ta, ta je ta faɗa min ai." A hankali Momi ta ce, "Ƙyale ta, ta je ta faɗa min." Kallon su Ummi ta kafin ta ce, "Okay." Sauran juyawa ta ta bar gurin tana fita ta zauna nan balcony tana sauke numfashi. Hawayen da suke makale idanta suka fara sauka fuskarta. Gaba ɗaya ta ji ba za ta iya tafiya ba kuma. Ganin Ahmadu a gidansu ko kaɗan bai mata daɗi ba yau. Da ta san zai zo wallahi barin gidan za ta yi har sai ta tafi. Sannan za ta dawo. Da ƙyar ta daure ta rubuta text ta tura wa Dr. Adil tana kuka. Ranta take mata babu daɗi, zuciyarta na tuna mata zaman da suka yi. Bude ƙofar da aka yi sa ta yi saurin goge ƙwallar da ke mata zuba ta yi ƙasa da kanta. Amadu. Tana fita Daddy da ke magana da shi ya ce, "Son, me ka karanta ne?" Amadu ya daure ya ce, "Civil engineering." Daddy yana gyaɗa kansa ya ce, "Good, a ina kake aiki?" Amadu ya ce, "Wani kamfanin gine-gine ne, Uncle, a nan Sharaɗa Industrial Estate." Daddy ya ce, "Ok, amma kamar muna da kamfani a nan da muke irin wannan harkar. Dakta, ya kake gani za a yi da Ahmad?" Ya juya akalar tambayarsa kan Dr. Adil da ke shirin miƙewa. Fasa tashi yana ɗan daidaita kansa ya ce, "Sai abin da ka ce, Daddy." Daddy ya ce, "I think muna buƙatar sa a kamfani tunda aikinsa kenan, ina ganin ya zo ku yi aiki tare ko?" Dr. Adil yana gyaɗa kansa respectively ya ce, "Okay, Daddy." Daddy ya juya yana kallon Ahmadu da ya ƙasa da kansa cikin rashin jin daɗin hukuncin da ya zartar. Ya ce, "Ahmad, think za ka bar Kano da aiki ka dawo nan. Akwai kamfani da muke tafiyar da harkokin construction. Za ka ci gaba da aiki a nan insha Allah. Tunda abin da ka karanta kenan, na san za ka ba da naka gudunmuwar." Rasa me zai ce Ahmad da ya saboda a zahiri ya ji bai shirya aiki a nan ba. Musamman da Daddy yake sanar masa tare da Dr. Adil za su ci gaba da aikin. Shi kuwa me zai sa ya zauna guri ɗaya da rival ɗinsa? Yana ɗan in'ina yake faɗin, "Uncle, ai da ka bar ni a Kano ɗin dai saboda na fi sabawa da can." Daddy ya kalle sa ya ce, "Akwai wata matsala ne da zai hana ka zuwa kai aiki da mu?" Girgiza kansa Ahmad da ya saboda da kunya ya iya sanarwa Daddy da Dr. Adil ne ba zai iya yin aiki ba tunda dai babu abin da ya masa bare ya fito ya ce ga dalili. Daddy ya ce, "Idan za ka sake dawowa sai ka taho min da CV ɗinka, sannan ka yi shirin dawowa nan ko?" Ahmad ya gyaɗa kansa cike da girmamawa ya ce, "To uncle." Daddy ya ce, "Sai ka fara sanarwa kamfani za ka bar aiki da su tun yanzu." Ahmad yana ɗan marmasawa ba bisa son ransa ba ya ce, "Insha Allah, uncle." Daga nan falon ya ɗauki shiru na wani lokaci. Dr. Adil ne ya breaking silence in ya ce, "Daddy, idan ka sallame ni zan iya tafiya?" Daddy ya ce, "Ya bismillah." Dr. Adil ya ce, "Na gode, Daddy."
Daga haka ya miƙe bayan yi wa Daddy da su Mom sallama. Da wani irin kallo mai cike da kishi Ahmadu ya bisa, ran shi duk babu daɗi har ya fice. Tunda Aya ta bar gidan shiru shiru, Ahmadu ya dinga zuba ido ya ga ta inda za ta dawo, amma har Iyami ta dawo after 8 babu alamar ta. Sanda suka gaisa take tambayar sa mutanen gidansu, ya sanar mata babu wanda ya san ya zo. Ta ce Allah sarki. Daga nan ita ma sai bata sake magana ba. Yana ganin yadda su Mom suke tafira ita da Ummi, haka Iyami ma da Asad ya sauko ya tarar ta dawo. Aya ce dai bai san ina ta shiga ba. Duka ranar kuma bai isa ya tambayi wani ba dan da kunya. Ganin har wani lokaci babu motsin Aya a gidan, Iyami ta daure ta ce, "O'o, ni kam na ce ina Shalele ta shiga yau, tunda na dawo ban sa ta a idona ba." Mom ce ta amsa mata ce ta tafi gidan mami tun ɗazu. Iyami ta ce zuba. Iyami ta ce, "Haba, ko da na ji. Ni fa tunda na dawo nake zuba idon ganin ta na ji shiru, to in ce dai can za ta kwana." Mom ta ce, "I Iyami." Iyami ta ce, "Ai tunda na ga an kawo wannan lokacin bata dawo ba, na san tana can sun haɗu da 'yar uwarta suna kuskus ɗin da suka saba." Ummi ta kalli Mom suka yi murmushi kawai. Sosai Amadu da ya gama jin maganar su ya shiru yana tunani. Ganin zaman da yake bai da amfani domin wanda yake zama domin ta ba za ta dawo ba. Ba ƙaramin danne zuciyarsa ya ba, yayi wasu Mom sai da safe ya wuce ɗakin da aka sauke sa. Zuciyar shi na wani irin ƙuna saboda ɓacin ran da abin da Aya ta yi. Daidai yake da fitowa tsakiyar kasuwa ta yi shelar da yokuwar jama'a ta sanar masa ta tsane sa. Da kallon Mom ta raka sa kafin ta ɗauke kanta tana sakin wani murmushi. Underneath her breath ta ce, "Kaɗan ma kenan ka fara gani. Aya."